Gwamnati ta riga ta yi shinhiɗa, ta yi nuni ga magoya bayanta akan abin da ya danganci ta'addanci, tada hankali da husuma. Saboda haka abin da ya jayo wannan tunanin, saboda gwamnati ta yi shinhiɗa, abokan mu'amala ta kuma dole su kwanta akan shimfiɗa wadda ta yi. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan majalisa na ina ainihin sanatoci waɗanda suka yi kira wannan taro da 'yan majalisa, yau an wayi gari ya bayyana a gaban majalisa a lokacin da majalisa take zama, yake cewa ku bar mu da maganar ruwa, ku bar mu da maganar hanyoyi, ku kawo muna ɗauki akan matsaloli na tsaro, muna cikin tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, salwantar rayuka da salwantar dukiyoyi. Saboda haka abin da zan ce akan wannan, gaskiya ta yi halinta, sun tunƙa sun warware. Mun faɗa ma duniya ga halin da ake ciki domin duniya ta kawo ɗauki, ta kawo ɗauki a jihar Kebbi. Sun kore buƙatar ɗauki ga duniya, gashi kuma ainihin gaskiya ta yi halinta, yau sun kasance cikin 'yan gaba-gaba.
To amma kuma wani ba zai ce misali su waɗannan 'yan majalisa da ka zarga ba watakila sun yi aikin su ne dama su faɗi su nuna wato a kawo musu agaji mutanensu ta ɓangarori daban-daban sun yi wannan, sannan kai kuma misali zargin da suke muku a jihar Kebbi kuna zuwa kuna yunƙurin tada husuma.
Shi abin da ya danganci harkar taro, harkar ainihin zuwa gidanku ko garinku ko jiharku, haƙƙi ne da tsarin mulki ya tabbatar da shi. Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi da ake kira freedom of association, dama ta abin da ya danganci tarayya da abokai ta fuskar mu'amalolin rayuwa da makamantansu.
Ka gabatar da ƙorafi ga hukumar tsaro ta DSS kan irin abubuwan da suke faruwa da kai da magoya bayan ka a siyasar jihar Kebbi. Wane hali ake ciki yanzu?
To, halin da ake ciki dai yanzu shine na gaskiya ta yi halinta. Idan ka kasance kana bibiyar wannan ƙorafi da abubuwan da suka biyo baya, na yi imani da ka lura cewa ainihin a ɓangare na majalisar tarayya, wasu daga cikin 'yan majalisar jihar Kebbi sun haɗu a matsayin waɗanda masu ruwa suka kira kansu masu ruwa da tsaki a mu'amalolin da suka danganci siyasar jihar Kebbi da kuma a matsayinsu na wakilai a majalisar tarayya, suka musanta wannan zargi da ƙorafi wanda na gabatar na cewa ainihin akwai damuwa ta tsaro a faɗin jihar Kebbi, kuma abubuwa suna tagayyara, mutane suna cikin uƙuba, mutane suna samun hasara ta dukiyoyinsu da rayukansu. Suka fito suka faɗa ma duniya suka musanta. To abin da nake nufi da gaskiya ta halinta, ɗaya daga cikin waɗannan 'yan majalisa na ina ainihin sanatoci waɗanda suka yi kira wannan taro da 'yan majalisa, yau an wayi gari ya bayyana a gaban majalisa a lokacin da majalisa take zama, yake cewa ku bar mu da maganar ruwa, ku bar mu da maganar hanyoyi, ku kawo muna ɗauki akan matsaloli na tsaro, muna cikin tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, salwantar rayuka da salwantar dukiyoyi. Saboda haka abin da zan ce akan wannan, gaskiya ta yi halinta, sun tunƙa sun warware. Mun faɗa ma duniya ga halin da ake ciki domin duniya ta kawo ɗauki, ta kawo ɗauki a jihar Kebbi. Sun kore buƙatar ɗauki ga duniya, gashi kuma ainihin gaskiya ta yi halinta, yau sun kasance cikin 'yan gaba-gaba masu koken cewa ainihin a bar maganar hanyoyi, a bar maganar ba da ruwan sha, a bar maganar ainihin sauran abubuwa na buƙatocin rayuwa, a kawo musu ɗauki ta huskar kariyar dukiyoyinsu da rayukansu.
To amma kuma wani ba zai ce misali su waɗannan 'yan majalisa da ka zarga ba watakila sun yi aikin su ne dama su faɗi su nuna wato a kawo musu agaji mutanensu ta ɓangarori daban-daban sun yi wannan, sannan kai kuma misali zargin da suke muku a jihar Kebbi kuna zuwa kuna yunƙurin tada husuma, kuma misali doka ta yi halinta akan ku misali.
To ai cewa suka yi, abin da suka faɗa ma duniya akwai kyakkyawan tsaro a jihar Kebbi. Abin da suka faɗa ma duniya akwai kyakkyawan kwanciyar hankali a jihar Kebbi. Abin da suka faɗa ma duniya ba su da buƙatar ɗauki ta harkar da ta danganci ainihin tsaro a jihar Kebbi. Suka kuma kammala jawabinsu da cewa ainihin koken da muka gabatar ma duniya na cewa a kawo ma jihar Kebbi ɗauki, koke ne da ke da nasaba da siyasa. To idan aka kwana biyu kuma ka zo ka shiga cikin tawaga na ainihin masu koke da masu yayi kururuwa akan cewa mu'amalolin tsaro sun ta'azzara, kana neman ɗauki, to me yake nufi kenan? Ya nuna cewa jawabin da ka yi ba na Allah da na kore Damuwa akan matsalar tsaro ba na Allah da Annabi ba ne, jawabi ne da kawo siyasa a cikin mu'amalar tsaro. Kuma Allah bai baka bashi ba, ya maci bakinka, ka ga haza ka faɗa ma duniya cewa abin nan da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ka tunƙa abin nan da ka tunƙa ka walwale.
To wataƙila ko za su ce zuwan da kuke a jihar Kebbi kwana 2 kuna yin taro haka shi ne ke barazana ga zaman lafiyar da gwamnatin jam'iyyar APC ta iya samarwa a jihar.
To me amfanin gwamnati kan abin da danganci gudanar da mu'amalolin al'umma? Mafi daga cikin haƙƙoƙin gwamnati zuwa ga mu'amalolin al'umma shine ba su kariya ta fuskar rayukansu da dukiyoyinsu da kuma kawo kwanciyar hankali da limana. Saboda amma kuma shi abin da ya danganci harkar taro, harkar ainihin zuwa gidanku ko garinku ko jiharku, haƙƙi ne da tsarin mulki ya tabbatar da shi. Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi da ake kira freedom of association, dama ta abin da ya danganci tarayya da abokai ta fuskar mu'amalolin rayuwa da makamantansu. Saboda haka a cikin yanayi na tabbatar da haƙƙin ɗan ƙasa na abin da ya danganci kai kawo, haƙƙin ɗan ƙasa na bayyana albarkacin bakinsa, haƙƙin ɗan ƙasa na tarayya, wajibi ne ga gwamnati ta tabbatar da cewa ainihin ta ba shi kariya, ta ba shi tsaro a lokacin da yake yi. Magana cewa ɗan ƙasa ya kawo barazana a lokacin da yake bayyana da ra'ayinsa ta huskar furuci ko kuma ainihin ta huskar walwala da kai kawo bata taso ba. Haƙƙin gwamnati ne ta tabbatar da cewa a cikin yanayi na bayyanar da ra'ayinsa, a cikin yanayi na kai kawo, ta ba shi gudunmuwa, ta ba shi kariya na yayi kai kawo cikin kwanciyar hankali da limana. Ba ainihin kasa ba gwamnati ta kasa na yin tanadi na taho da ke da nasaba da tsaro, da ke da nasaba da kariyar al'umma da dukiyoyinsu ba. Ya zama ainihin a cikin yanayi na bayyanar da ra'ayinsu, a cikin yanayi na yin tarurrukansu da doka ta amince da su, ta bar su kara zube na cewa ainihin marasa mutunci ainihin sun kawo musu farmaki, sun ɗauki matakai na ainihin kawo musu barazana ga rayukansu da dukiyoyinsu da kuma abin da ya danganci mutuncinsu da irinsu.
To mai girma tsohon minista, kusan sau biyu a 'yan watannin nan kai zargin an kai maka da kai da tawagarka hari a jihar nan ta Kebbi. Wasu ba za su zargin cewa kana ƙoƙari ne ka nemi sympathy, wato tausayi ga mutane, tunda ana ganin kamar kana da muradi na siyasa, don misali a dinga cewa ana takura maka haka misali, alhali kuma ita gwamnatin ta Ƙauran Gwandu ita ta barka kama yi abin da ya kamata kai a matsayinka na ɗan ƙasa.
To ban san wani ɗan Najeriya ainihin a matsayin shugaba ba ko kuma a matsayin wanda ya san abin da yake yi wanda zai shuka hitina da kanshi da kanshi wanda za ta cutatar da al'ummarsa da mabiyansa. Duk wani mabiyi ga tsari na mu'amala ta rayuwa wanda ya wayi gari ya iske cewa shugabansa ya zama sanadi ko kuma ainihin ya shuka hitina wadda za ta cutatar da shi, ba wanda zai yarda akan wannan. Kuma mutum ba zai kira kanshi shugaba ba, ba zai kira kanshi ainihin ba zai kasance jigo na jama'a ba, sannan ya kasance ya dawo ya shuka musu hitina wadda za ta jawo musu salwantar dukiya da rayuwa, ya kuma kasance suna tare da shi. Wannan ba aiki ba ne na hankali wanda hankali zai iya yarda da shi cewa ainihin don kana neman ainihin tausayawa a siyasance ka shuka ma kanka hitina da hitina. Ba wani ɗan adam a matsayi ne na shugaba mai tsari irin namu wanda ya yi imani da addini da musulunci wanda zai kunna hitina wadda ya danganci wadda za ta iya jawo hitina zuwa ga al'ummarsa.
To kamar kuna da misali hujja da take nuna cewa su 'yan APC ɗin nan su ne suke musguna muku, domin su sun ce ba su ba ne ba, ku kuma kun ce su ne, wa talakan jihar Kebbi zai gasgata?
To ka dai san harkar technology yanzu ta ƙarfafa irin yadda ainihin mutane za su iya yin dibawa ba tare da ka ce uffan ba su yanke ma kansu hukunci. Idan ka zo ka yi dibi abin da ya faru a Argungu daga baya-bayan nan, ka ga mutane waɗanda ainihin sun zo da riguna waɗanda ainihin rigunan nan suna nuni da ainihin nasu ɓangare na siyasa, wanda ɓangaren gwamnati bayyane ga hotunan da suke saye da su. Kuma mutanen nan bayyananni ne, sananni ne, aƙidar su ta huskar siyasa da masu gidajensu ta huskar siyasa bayyane take. Saboda haka ba zargi ba ne idan ka dubi la'akari, idan misali yanzu ainihin an yi magana da ta danganci DW Hausa, da an ambace ka ba wani wanda zai kore ma tunani na cewa ainihin kai ɗan DW Hausa ne. So saboda haka mu'amala ita ce bayyane take a cikin wannan yanayi cewa waɗanda suka kawo wannan farmaki Sun zo akan tsari na jam'iyyarsu, suna bayyanar da ainihin tunani wanda ke da nasaba da ainihin jam'iyyarsu, suna kuma kuwace-kuwace waɗanda ke nuna cewa ga ainihin inda buƙatarsu take da ra'ayinsu ya kasance. Kuma waɗannan mutane ba baƙi ba ne waɗanda suka zo daga waje. Aƙallan dai su waɗannan da suka yi ƙoƙarin kawo hari da farmaki a masallacin Juma'a ranar da aka yi wannan ɗaurin auren da muka halarta, bayyanannun mutane ne, an san su, an san suwa suke wa aiki, an san tarayyar su ta mu'amalar siyasa, an san jam'iyyar su.
Amma a lokacin abin da ya ɗaure wa mutane kai shine kamar an gan ana yaɗa wani faifan bidiyo, kai da kanka ka ce an yi taro lafiya, an ɗaura aure lafiya, kuma daga baya sai kuma ka wallafa a shafinka na sada zumunta cewa an kai maka hari.
A'a, ai ba in mutum yana da shawa na ya yi quoting ɗinka out of context, wato yawa ainihin jawabin ka muguwar fahimta, to babu da za a yi ka hana shi. Amma abin da an makasudin wannan jawabin da na ce, ina ba da labari cewa mun halarci ɗaurin aure, an yi ɗaurin auren lafiya shi kanshi, an kuma ƙara ɗaurin aure lafiya. Amma ban yi jawabi, wannan jawabi na bai kama magana da ta danganci me ya haddasu bayan ɗaurin aure ba. Ɗaurin aure kan masallaci aka yi shi, an kuma yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Amma abin da ya biyo baya bayan mun fito masallaci wani abu ne daban. Saboda haka ina magana ne game da abin da ya danganci ainihin ɗaurin aure wanda mun ka zo. Ɗaurin auren da muka zo an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Amma me ya biyo baya, nan ne alamar tambaya take.
Tunda kuna ta wannan zarge-zargen, misali kamar me kuke tunanin ya sa ake kai muku harin misali?
Ai saboda ainihin gwamnati ta yi shinhiɗa na abin da ta kuma yi nuni na abin da ya danganci waɗannan hare-hare a matsayin mataki na siyasa wanda ta shirya cewa za su runguma dangane da abin da ya danganci siyasa mai zuwa. Gwamnati ita kanta a wani taro da aka yi ta yi bayani na cewa akwai faɗa. Mafi kusanci ga gwamnati ta fuskar abubuwan da suka danganci matsaloli na siyasa, da yawa daga cikinsu sun ce a yi tanadin takubba, a yi tanadin adduna da shirin faɗa. Saboda haka gwamnati ta riga ta yi shinhiɗa, ta yi nuni ga magoya bayanta akan abin da ya danganci ta'addanci, tada hankali da husuma. Saboda haka abin da ya jayo wannan tunanin, saboda gwamnati ta yi shinhiɗa, abokan mu'amala ta kuma dole su kwanta akan shimfiɗa wadda ta yi.
Wato dai gwamnati kuke zargi da shirya muku wannan abun. To amma saboda menene a zahiri, me yasa wannan zargin kuke tunanin misali take muku wannan?
To idan ka kawo, in kana neman dalili, babban dalili wanda za ka iya dangantawa ko ta'allakawa da wannan, ka wuce akan titi wanda titi hanya ce halattatta, ingantatta ta al'umma. Titin nan akwai ofishin da ke da nasaba da jam'iyyar gwamnati. Mutane sun fito daga jam'iyya, daga wannan ofis na jam'iyyar gwamnati, sun kawo muku hari, sun kawo muku, sun ainihin raunata mutane, sun kawo illa ga dukiya. To ko a doka shi ake kira substantial evidence. Me ake cewa, biri yayi kama da mutum. Ala kulli halin, ko idan biri yayi kama da mutum, to akwai wajabci na a bincika, akwai kuma wajabci na mutane su yanke hukuncin cewa kai, lallai biri in ka dibi huskarsa, in ka dibi mu'amalolinsa da ɗabi'unsa, yana da kama da mutum. Duk abin da ya zama sanadi na ainihin mahara su fito daga ofishin jam'iyya su kawo ma mutane farmaki, babu abin da zai sa ka kore hannun jam'iyya da kuma gwamnatin da ke da nasaba da wannan jam'iyya game da waɗannan hare-hare.
Kai babban lauyan Najeriya ne kuma tsohon ministan shari'a, Attorney General. Kuna tunanin amfani da doka domin tsare magoya bayan ku a bisa waɗannan zarge-zargen, yadda misali nan gaba kada ma a wayi gari ba za ku iya zuwa ku yi taro ba misali ko gangami?
To ai shirin shiga ruwa daga tudu ake yin sa. Idan duk abin da ba mu da tabbaci a kan shi a tsari na shari'a, a tsari na doka, a tsari kuma na gudanar da harkokin doka da shari'a a ƙasa, ba za mu kawo shi ba. Saboda haka ba ma da kokwanto, ba mu da shakku, ba ma jin tsoro akan kowane ainihin bita da ƙulli da zai biyo ta fuskar mu'amalar shari'a akan abin da ya danganci kariyar kanmu da kuma tabbatar da zarge-zargenmu da kuma ganin da cewa ainihin abin da muka faɗa ma al'umma ya tabbata. Musamman a cikin yanayi da ita kanta jam'iyya a halin yanzu mafi girman muƙamai daga cikin 'yan jam'iyyar sun fito suna iƙirari na amincewa da abin da muka faɗa da ƙara jaddada shi.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.